Bismillahirrahmanirrahim. Rugar Saje, babi na 18. Maza lokaci na ƙurewa, tashi ki yi sallah ki miƙa wa mai duka kukanki. A yanda na ga tana magana sai na kula kamar ita ma tana cikin 'yar damuwa ne, don haka sai na tashi na nufi banɗakin ta na yo alwala. Na zo na gabatar da walhar sannan na zauna ina miƙa lamurana ga Allah, tare da addu'ar samun sassaucin abin da ke shirin kusanto ni. Wai ke da Allah Jidda ban son hauka, kina jin abin da mutumin can ya faɗa, kar wanda ya gan mu sanda muke aiwatar da aikinmu, ke kuma kowa kika gani sai kin masa magana, ke ga ki kin san mutane ko? Wuce ni mu je lokaci na ƙure min. Baki Jiddan ta tura ta ce, ke fa wallahi anty aka haɗa aiki da ke sai kin addabi mutum da masifarki. Banda abinki ai ɗauke mana hankalinsu nake. Idan aka ga mun wuce ba mu yi wa kowa magana ba ai dole a zarge mu. Amma yanzu da muka gaisa da wasu ba shi kenan ba, babu wanda hankalinsa zai hau kanmu. Tsaki Sakina ta yi, sannan ta ƙarasa jikin wata 'yar bishiyar fulawa. Haka ta yi mai ɗan zurfi sannan ta ciro wani abu kamar ruwa, sai dai kore ne sosai. Kuma idan ka ƙura ido kamar hayaƙi ne yake ɗan tashi, sai wani irin wari mai masifar hawa kai da yake tashi. Abun ta saka a cikin ramin sannan ta maida ƙasar ta rufe, tana faɗan wasu irin maganganu idon ta rufe. Ta fi mintuna 10 sannan ta kammala da ambatar sunan Maryam da Malik. Tana gamawa suka juya suka tafi suna wa juna murmushi. Malik kuwa yana ɗaki ya gama shiryawa don tafiya ɗaurin auren, duk da bai so zuwa ba amma Abba ya tilasta masa. Kamar wanda aka tsikara ya tashi yana waige-waige, sai can kuma ya dafa kansa da ke masa wata irin sarawa. Fitowa ya a daddafe ya nufi ɗakin Mama, duk da gidan ya fara tara jama'a, 'yan tafiya ɗaurin aure. A ɗan kwaridon da zai sada ka da ɗakin Mama ya ci karo da wani, yana dubawa suka yi ido biyu da Saddiƙu da ya sha kyau cikin dakakkiyar ɗanyar gizina sky blue. Harara Malik ya maka masa sannan ya yi wucewarsa, yana jin wata mahaukaciyar tsanarsa tana mai kai kawo a kwanya, kamar wanda aka jefo ya faɗo ɗakin ko sallama babu. Damƙar ƙashin Mairoji ya yi cike da wautar masifa, ya ce, uban wa ya kawo wancan ɗan dabar gidan nan? Ke kika kira sa ko? Wato ni za ku ci wa amana ko? Ni za ku ha'inta shi ne kika kira sa don ya zo ku haɗu? Bai gama faɗar abin da bakinsa zai faɗa ba ya yi saurin angiza ta, yana toshe bakinsa da hancinsa. Kan wani ɗaurin kaya ta faɗa don ta tafi rubda ciki ne. Take ta saki wata irin ƙara tana dafa cikinta. Har cikin ƙahon zuciyarsa ya ji ƙarar tata. Ya yi saurin rintsa ido yana daka mata gigitacciyar tsawa. Ya ce, da Allah ki yi min shiru, kin cika wa mutane da kunne da ihun banza da hauka. Ƙarya na miki ne, ai na gansa yana fita daga nan ɗakin, tsabar cin amana. Ki je duniya ce ta ishe ki darasi Maryam, tunda har da aurena a kanki, amma kina iya kiran tsohon saurayinki har ɗaki, ɗakin ma na uwata, na gode. Daidai zai fita kenan Mama ta fito daga banɗaki don daman tana ciki. Tsawa ta daka masa ta ce, dawo nan mahaukaci, da ka nemi kashe musu 'ya wa kake tunanin zai ɗau maka ita? Maza ɗauke ta ku yi asibiti, kana ganin sai zubar da jini take. Kai ya gyaɗa idonsa tab da ƙwallar baƙin kishi da zafin rai ya ce, ba zan iya taɓa wannan najasar ba Mama, ki yi haƙuri amma wallahi ba zan iya ɗora hannuna a kan Maryam ba, da aurena, da aurena fa take. Kuka ne yake son ƙwace masa, ya yi saurin barin ɗakin. Da sauri Mama ta ƙarasa wajen Mairoji ta tallafe ta. Wayarta ta janyo ta kira Hibbatu ƙanwarta da daman tana gidan. Cikin lokaci kaɗan ta shigo. Ganinsu a haka ba ƙaramin ruɗewa ta yi ba. Da sauri ta ɗau wayarta ta kira likitansu ta mai kwatancen gidan a kan lallai ya zo yanzu. Ita Mama ma sai yanzu tunanin kiran likita ya zo kanta. Cikin abin da bai fi mintuna ba kuwa ya zo, da sauran wasu likitocin mata biyu don Hibbatu ta mai ɗan taƙaitaccen bayanin abin da yake shirin faruwa. Kusan awa aka ɗauka kafin aka samu komai ya yi normal. Nan suka sanar da su ai cikin ne ya yi barazanar fita, amma yanzu an samu ya zauna. Sai dai za a kiyaye sosai banda ɗaukar abu mai nauyi da kuma aikin ƙarfi har sai cikin ya yi wata 4 zuwa 5. Kafin nan ya yi ƙwari. Kafin nan kuwa tuni zance ya baza Maryam ba lafiya za ta yi ɓari. Sakina na kan gaba wajen nuna tashin hankalinta, har da hawayen ƙarya. Nan dai ta zauna tare da su Mama da Ummi da ta ƙi matsawa ko nan da can. Suna haka 'yan ɗaurin aure suka dawo.
A nan mazan gidan suka san abin da yake faruwa. Sai dai Mama ba ta faɗa wa kowa musabbabin abin da ya janyo hakan ba. Ta dai ce musu Maryam ɗin ta zame ne a banɗaki. Malik kam yana komawa ɗaki ya zauna bakin gado ya dafa kansa. Tunani yake mai ya kai su aikata wa matarsa abin son sa haka. Ko banza ai tana ɗauke ne da gudan jininsa. Kuma ita ɗin zaɓinsa ce, bai kamata ya mata wannan bahagon hukuncin ba. Wayarsa ya janyo zai kira ta ya ji sallama haɗe da knocking. Ajiyewa ya je ya buɗe. Sakina ya gani ya matsa mata ta raɓa ta gefensa ta shige. Gefen gadon ya koma ya zauna. Ita ma ta zauna kusa da shi. Sai da ta gama karantar sa sannan ta ɗan sassauta murya ta ce, "Ka je ka duba Mairoji kuwa? Tana jin jiki fa. Kamata ya a ce kai ne yanzu a wajenta ba wani ba. Kai kana a matsayin mijinta amma a ce wani can daban ya je yana ba ta kulawa, hakan a ganina bai dace ba. Duk da dai ɗan uwa ne shi ma, amma ai ka fi kowa kusanci da ita." Kallon ta ya idonsa kam a kanta, cikin kaushin murya ya ce, "Waye wani ɗin da ke wajen nata? Mai yake yi, mai ya kai sa?" Murmushi ta yi a ɓoye ta ce, "A'a, ba fa wani bare ba ne. Yaya Saddiƙu ne na ga ya je sai shige mata yake. Ita kuma sai ƙara narke masa take, abin da ya kai ya kamata tana yi wa ba wani ba. Amma fa ban faɗa maka don ka ji haushinta ba, kar ka jaza min a ce na haɗa faɗa." Bai bari ta ƙarasa ba ya miƙe ya fice da sauri. Dariya ta sheƙe da ita sannan ta bi bayansa, don ba ta son kallo ya wuce ta. Daidai ya buɗe ɗakin ya sa kai kenan Mama ta ɗago ta, shi kuma Saddiƙu yana gyara mata zaman filon. Ita kuma Mairojin tana kallon Saddiƙun ne da mai ɗan murmushi da jinjina kai alamar godiya. Ƙofar ya buga da ƙarfi ya ƙarasa shigowa yana nuna ƙofar da hannu, yana kallon Saddiƙun. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Fita ko kuma wallahi a fita da gawarka. Ke kuma," ya nuna Mairoji da ta yi tsuru da ita, ya ce, "Ki tattara ki koma gidanku, ai nan ba gidanku ba ne, gidanmu ne. Ki koma inda kike da gado a kula da ke a ƙara miki tarbiyya. Idan kin yi hankali sai ku neme ni. Kai kuma wallahi ko ka fita ko na illata ka a nan wajen in ga ɗan abin uban da ya tsaya maka." Murmushi Saddiƙu ya juya ya fita. Mama kam don takaici kawai tsayawa ta yi tana kallon sa. Tana tunanin wannan Malik nata ne ko sauya mata shi aka yi da wani. Tsawa ya kuma daka wa Maryam ya ce, "Wato ga ɗan iska, ina magana kin tsare ni da ido. Na ce ki tashi ki bar mana gida tunda ba ki da gado a nan." Jikinta na rawa ta yunƙura za ta tashi Mama ta maida ta. Cikin muryar da ba yabo ba fallasa ta ce, "Koma ki kwanta. Matuƙar na isa da ke ban yadda ki taka ƙafarki ƙofar ɗakin nan ba, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa tana satar kallon Malik da yake aika mata da mugayen kallo. Cikin ɓacin rai ya ce, "Mama, ke baki ji irin warin da take yi ba? Gaba ɗaya ɗakin fa wari yake. Wallahi tun daga bakin ƙofa nake jin warin da ke tashi a jikinta. Please, ki bar ta ta tafi kawai. In dan ni ne wallahi na yafe ta. Ba na buƙatar ta a rayuwata ko kaɗan." Haka ya gama ɓaɓatunsa Mama dai bata kula sa ba. Sai don kansa sannan ya juya zai fita ta ce, "Idan ka fita ka ja min ƙofar, kuma idan na kuma ganin ka a ɗakin nan ban yafe maka ba. Matuƙar ba ni na neme ka ba, kana iya tafiya." Shi ji yake ma ko a jikinsa. Ko tsine masa za ta yi bai damu ba, in dai akan wannan yarinyar ne. Haka ya fita yana gunguni. Kuka Maryam ta fashe da shi tana kallon Mama. Hararta Maman ta yi ta ce, "Ke ni yi min shiru. Shi ne don ya ce ba ya buƙatar ki a rayuwarsa, ke da kike da manyan yara masu son ki da gaskiya, idan ma sakin ki ya yi ai ba rasa manemi za ki yi ba. Ba na son wannan kukan naki. Kullum ina faɗa miki ki miƙa lamuranki zuwa ga Allah. Insha Allahu za ki ga sakamakon duk wanda aka zalunta." Da ƙyar dai ta samu ta rarrashe ta sannan ta fita, don lokacin mata 'yan zuwa yini sai shigowa suke. Haka yinin ranar ya kasance wa Maryam ba daɗi. Ta kira wannan ranar da kowane irin suna, ƙarshe ta laƙaba mata ranar yanke farin ciki. Da yamma ta yi aka ɗauko amarya, a nan fat ɗin Kausar ɗin za ta zauna, don an ware mata falo da bedroom biyu, sai dai kicin ne yake a haɗe. Sai kuma babban falon fat ɗin nasu da kowacce za ta iya zama ta yi harkokinta a ciki ba tare da takurawa 'yar uwarta ba. Bayan kwana 2 da yin bikin an gama watsewa, kowa ya kama gabansa. Zuwa wannan lokacin duk wanda ya kalli Malik sai ya tausaya masa, saboda wata mahaukaciyar rama da ya yi. Ga shi in dai zai zauna shi kaɗai to ba shi da aiki sai na tunani, ko kuma shi kaɗai a ji sa yana ƙananan surutai. A hankali idan aka fahimce sa kamar yana cikin damuwar da babu mai taimaka masa ne. Cikin sati 2 duk ya fita hankalinsa. Tun Abba bai yi magana ba sai da ya magantu. Haka Mama sosai hankalinta ya tashi. Sai dai ba ta kula shi, amma ta dage sosai da addu'a. Ɓangaren Mairoji kam, Ita tuni ta manta da wani saɓani da ya shiga tsakaninta da Malik ɗin, neman hanyar da za ta gan shi take, don rabon da su haɗu tun ranar da abin ya faru, sai dai ta gan sa daga nesa. Yanda ta ga ya yi wawuyar rama ga ƙasumba da ya tara, shi da ko saje ba ya ajiyewa yana taruwa yake cire ta. Ta tausaya masa matuƙa. Ita da za a bar ta da sun tattara sun koma, in ya so sa sasanta a tsakaninsu. Yana zaune kamar koyaushe, ya buga tagumi Sakina ta shigo. Har ta zauna bai sani ba. Sai da ta cire masa tagumin sannan ya kalle ta a ɗan firgice. Numfashi ya sauke yana jin wata 'yar sharkarta. Hararsa ta yi cikin ba da umarni ta ce, "Wato ka zo ka zauna kowa ya ganka ya ce ina takura maka ko? Salon iskancin da ka koya kenan yanzu. Salon ana min wani kallo, daman ga waccan matar da ba so na take ba. Sai afkin munafurcin da ta haɗa aka liƙa min kishiya, nan baƙin hali. Ita ba ta zauna da kishiya ba, ni ta sa an haɗa ni da ita don tsana." Kallonta ya a ɗan fusace kamar yana son mata masifa, amma bakinsa ya kulle. Tsare sa ta yi ita ma da ido ta ce, "Me? Ƙarya ne ko me? Da tana so na ne, ai ita ba ta ƙi ka sake ni ba. Da za ka wani bi ni da ido kamar ka ga wata sa'arsa." Tana magana. Kai ya ɗan sunkuyar yana ji wani tuƙuƙi yana taso masa. Tashi ta yi ta fara haɗa kaya ta ce, "Kana gani ina aiki amma ko ka karɓa ko? Ya yi maka kyau." Tashi ya yi jikinsa a sanyaye ya karɓi kayan ya ci gaba da haɗa mata. Sai da ya gama tana kallon sa ranta fes. Sannan cikin sanyin murya ya ce, "Na gama." Tsaki ta yi ta ce, "To da ka gama haɗin nawan nakan wa zai haɗa maka? Kana wani abu kamar ƙaramin yaro. Maza ni ka haɗa kayanka, so nake mu bi jirgin yamma zuwa Lagos. Daga nan mu wuce inda muka fi wayo." Jikinsa a sanyaye ya haɗa duka kayansa har wanda ma baya amfani da su sai da ta sa ya haɗa. Yana gamawa ya ɗan kalle ta a ɗan daburce ya ce, "Zan je na yi wa Abba da Yaya Ahmad sallama, tunda ba su san yau za mu koma ba." Wata uwar ashariya da ta narko sai da ya rintsa idonsa. Cikin masifa da tsoron karyewar aikinta ta ce, "Babu wajen kowane munafuki da za ka. Ina su ne masu tursasa ka daman kana yin abin da ransu ke so. To wallahi ba ka isa ba, babu inda za ka. Ka wuce ka shirya kawai mu tafi." Bai mata musu ba ya nufi banɗaki, amma sai ta dakatar da shi da ya faɗa mata ma wanka zai, sai cewa ta ya bar shi ya yi idan sun sauka Lagos. Haka ya sa kayansa yana jin sa duk a takure. Shi ya dinga jidar kayansa yana kaiwa mota, sannan ya zo ya ce mata ya gama. Suna fitowa kuwa suka yi kicibis da Kausar, za ta shiga wajen Mama. Kallon su ta ce, "A'a Malik, sai ina kuma? Tun ɗazu na ga kana saka kaya a mota, ko har za ku koma ne?" Ta maida tambayar kan Sakina da take jijjiga tana jiran a taɓa ta ta sauke. Ɗauke kai ya yi ba ta ba ta amsa ba. Shi kuwa Malik satar kallon Sakina ya yi sannan ya kalli Kausar. Ya ɗan yaƙe ya ce, "Matar Yaya, za mu koma ne. Kin san ina da abubuwa da dama a can. Ga batun buɗe kamfani da muka yi haɗin gwiwa da Ansar ɗan tsohon gwamnan jihar Kano. Kin ga dole ana buƙata ta a can. Ai mun ɗan kwana biyu." Tsawa Sakina ta daka masa da ta sa ko Kausar sai da ta ɗan razana. Kallon mamaki ta yi mata sannan ta kalli Malik da ya sunkuyar da kai, kamar ma jikinsa rawa yake.
So masu saurare, bari mu dakata a nan.